Muna farin cikin karanta shi. A yaushe an ka saukar da shi? A cikin Ramadan Allah saukar da shi, a Lailatul Qadari, a cikin wani dare, daren Lailatul Qadari, cikin Baitul Izza, cikin Ramadan Allah ya aji abi ne gaba ɗai. To kaga ashe wata Ramadan kenan wata ne abin alfahari ƙwarai. Ga mu ciki ne, wasu na ƙasa. Allahu akbar. Shi wannan shahar, shaharin Qur'ani ne, kuma Allah ya sanya azumin watan Ramadan ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Baya da za a yi musulunci ya tsayu tsayin daka face sai da azumi. Matsawar azumi ya sha ƙasa, to musulunci ya sha ƙasa. Domin kamar ɗaki ne ka yi, an ka ce ka zo inda injiniyoyi suka ce to ana iya ɗaki nan kan, amma gaskiya gimshiki uku zai yi. In ba a yi gimshiki uku akwai haɗari. Sai an ka aza gimshiki uku lahiyayyu, ɗaki ya tsaya. Shi in ta ya ta yi wani tun kuɗi gimshikin nan guda, an ka bari biyu, ɗaki na tsayawa? Ɗaki bai tsaya, rosha zai yi. Saboda haka musulunci abubuwa guda biyar ne a shika-shikan da ke ɗauke da shi. Cikinsu akwai azumin Ramadan wanda muke yi a halin yanzu. Saboda haka salatu da sallama su ƙara tabbata ga shugaban masu azumi, shine Annabi Muhammad, shugaba na masu azumi gaba ɗai, kuma shugaba na masu shan ruwa. Dukkan waɗanda ke shan ruwa, in dai mutum mai shan ruwa ne baya azumi lokacin da ba azumi, to annabi ya shugaba ne. Duk wanda ke ɗauke da azumi cikin watan Ramadan ko wani lokaci daban, to annabi shi ne shugaba ɗai. Allah ya ƙara ma annabi daraja. Shi ne hiyayyen halitta gaba ɗaya. Allah ya ƙara mai daraja, ya ƙara ma iyali ne tsarki, masu tsarki, masu azumi, da sahabbai ne gaba ɗaya, algurrul mayamin alladhina tasafu bisiyam ila yawmil hashr wad din. Sahabbai ne masu tsarki wanda su kuma da azumin nan suka siffanta. Duk kana suka siffanta sahabbai ba su kammala sai ka ce masu azumi. Duk su sun haga azumi ga mai azumi, wanda gare an ka ɗauko azumi, gare an ka koyi azumi, gare an ka ji ayoyin azumi, shi ne shugaban duniya, Annabi Muhammad. To wannan sahabbai da iyalan gidan annabi, tsarki ya tabbata gare su har ranar da za a yi kiyama, ranar da kowa zai koma hali ne. In ɗan aljanna ne aljanna, in ɗan wuta ya ɗan wuta. Allah sa mu cikin aljanna. To ya ku bayan Allah, ina shaida cewa ba wanda ya cincinta abota ba saboda ƙasa in ba Allah ba. Wani irin Allah? Alwahidul ahad, wanda ke ɗayan ɗaya, kuma alfaddu samad, ɗayan da kowa ke neman abu gare shi. Alladhi lam yalid wa lam yulad, wanda bai haihu ba kun ba haihe shi ba. Shi bai haihu ba kun ba haihe shi ba, kuma bai da kama, balle ka ce ka kamar Allah. Shi Allah ma ka taba gani ne? Annabi Muhammad ma ya kasa gani ne lokacin da ya je hijira, kamar da Aisha ke faɗa. Lokacin da aka yi Isra'i da shi ya je karɓar salloli, a yan tambaya Aisha mata ta yi, ta ce annabi bai ga Allah ba. Ko Annabi Musa da yanda bai ga Allah, ya ga Allah, haske gani ya rude sai ya suma. Ana ganin Allah amma sai ranar lahira. Shi ma ga masu imani, wanda imanin su ya jinjina, to su za a ba ƙofa su ga Allah yana alƙiyama. Allah ya sa ni da ku muna ciki. Ba ku ce amin ƙwarai ba, kuma ba su ga Allah. Ganin Allah ya ba shi aljanna daɗi wallahi. Amma kuna amin sululu sululu, amma kun ba damuwa saboda kila azumin da ake yi ne. Allahu alamu. Na shaida Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, amintaccen annabi, shugaban masu azumi, shi ma annabi. Ya Allah, ka dawwamar da salatu da sallama ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama har zuwa ranar alkiyama, ranar da bayan Allah masu azumi ke komawa zuwa ga sakamakonsu, su shiga wata ƙofa daban wadda ake kira Babur Rayyan a cikin aljanna. Akwai wata ƙofa da ake kira Babur Rayyan, masu azumi ka bi ta nan. Allah ya sa ni da ku gaba ɗaya, ya Allah, muna ciki. Bayan haka, ya ku mutane, mu ƙara gode ma Allah domin muna cikin wani wata mai girma, muna cikin wani baƙo wata mai girma, sannan wata mai daraja, sannan wata mai falala, sannan wata rarraben wata wanda ba wani watan da ya kai shi, sannan shugaban watanni gaba ɗaya.
Tun babu watan da ya kai watan Ramadan. Duk sauran watanni tsakiya ta suke yi har zuwa ranar alƙiyama ya rabbal alamin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shine watan Ramadan al-mubarak, wata wanda ke cikin kwana ne na 10 akwai gafara Allah. Yanzu muna cikin gafara. In dai kai ƙoƙari kai wani aiki wanda Allah zai gafarta ma, tsakani da Allah, kahin 10 ga wata an gafarta ma. Duk abin da kai Allah ya gafarta ma. Shikenan an saka cikin list ɗin gafartattu. Shin huɗa mai abin da aka so wanda hidu Allah ya ce kai wani na yahe ma, na gafarta ma. To wata wanda ke kwanaki ne na 10 na farko na gafara ne. Allah na baiwa da yin gafara ta musamman ga bayi ne waɗanda sun ka cancanta, waɗanda ya so shi Allah. Ya Allah, duk Qur'anin ga ka sa muna cikin waɗanda za ka yi magafara. Sannan haka nan kuma yana falala da baiwa da yin rahama ta musamman cikin kwanakin 10 na tsakiya, wanda nan da kwana 5 za su fara. Ka dibi abin ga wulilin wulilin faɗi ba wai yau 5 ga wata wai kamar iska wallahi. Kai kamar mai biyar kwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Wallahi nan take watan zai karewa alhaji, nan take zai karewa. Sai dai Allah sa ya kare muna cikin rahamtattu gawartattu don Qur'anin kai Allah. Goma tsakiya rahama yake yi, zai bulbula rahama ta yi. Kun san Ar-Rahmanur Rahim ne, kuma ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay. Rahamata ni Allah ta yalwanci komai. Zan bulbula ta ga masu azumi 10 tsakiya. Da ku da ni duka Allah ka sa muna ciki. Allah sa ka 10 tsakiya su kare mu samu rahama Allah ba, da mun yi hasara. Sannan Allah madaukakin sarki haka nan kuma yana wasala jinƙai ne da tada mutane daga wuta, kun ciccita wuta wane, wuta wane, wuta wane, sai Allah ya ce ban son ganin su wuta, a shahe min su. Sai mala'iku su shahe, sai su ce to a za a yi, sai Allah ya ce sami su yan aljanna. Ya Allah, don Qur'ani ka sa ni da ku duk muna ciki. Allah ya sa muna cikin wanda za a yanta suwa daga wuta zuwa aljanna. Allah ka yahe muna, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka isa muna, Allah ka ruwa muna asiri, Allah ka yi muna mafita, Allah ka yi muna magani, Allah ka ishe mu, Allah ka isa muna, Allah ka yi muna mafita, Allah ka yi muna magani, Allah ka ishe mu, Allah ka isa muna. A ci gaba da neman lada Allah, a ci gaba da ibada, a ci gaba da ƙoƙari, a ci gaba da zuwa tafsirai, a halarci tafsirai daban-daban. Yanzu tafsirin Alkur'ani, yanzu gonar Alkur'ani ce, ko ina heda Qur'ani ake yi, ayi bayani dalla dalla abin da Allah ce da abin da Annabi Muhammad ya sharhi ga ayoyin Allah. Allah ka sa muna cikin masu Alkur'ani, ya tayar da mu cikin masu Alkur'ani, masu shiga rahamar Allah ranar alkiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.